على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugabanni da manyan malamanmu da sauran 'yan uwana ɗalibai, ina mana murna da Allah ya ba mu ikon amsa wannan gayyata domin mu taya 'ya'yanmu farin cikin samun wannan dama da suka samu wata gaba ta farko ta karatu, suka kai wani zango da malamai suka ce bari su tara su su yi masu walimar kaiwa wannan zango. Ina fatan waɗannan malamai da sauran malamanmu da suke ƙoƙarin karantar da al'umma addini, Allah ya sa ka muku da alkhairi kuma ya ƙara muku haƙuri da juriya da daurewa da ikhlasi cikin rayuwa baki ɗaya. Su kuma iyaye da suka ba da gudunmawa wajen a tarbiyyantar da 'ya'yansu, to muna fatan Allah ya ƙara masu ƙarfin gwiwa su ci gaba da yi, ba wai sun kai ƙarshe ba. Sannan sai kuma su 'ya'yan, wato abokai na ɗalibai kenan. To kar ku ɗauka cewar yanzu kun gama komai, ku ɗauka yanzu kuka samu tubalin da za ku fara ginin fandisho na ainihin karatu a tarbiyya ta musulunci. Muna fatan Allah ya sanya alkhairi. Kuma wani abu da na so in ɗan fara da taƙibi a kan shi, malam wajen gabatarwa ya ta wani irin kambamawa, in ba so kake ba in yi ta kakanninmu na gabas. Wai wani malami ne daga cikin malamanmu na gabas, irin mai murya ɗin nan, aka zo aka gabatar da shi a matsayin liman, ya karatu, ya karatu, ya karatu. Da ya gama sai wani bako da bai san shi bai ce, "Kai liman, Allah ya baka karatu, kai." Ya ce, "Haba, mai mata jidan ma bata yi alwala ba." To kaga wannan ai kakanni na ne, ka san kuma jika zai wasa da kakanni ko? Yawwa, na ji wani yana min hannunka mai sanda. Na farko ya ce shek. To kun san abin da yake son ya ce? Shaiba. Kun san shaiba ko? Wannan farin gashi shine yake son ya faɗa, sai ya ce shek. Domin gaban alarammomi ka kira dan wa'in wa'in ka ce mai shek, ai sai dai ya ce je ka an ji din. Don haka ainihin malam, saboda dai ganin 'yan shekarun sun tura, don haka dai ya ɗauki wannan ƙatuwar kujera ya ɗora ni a kai, ya ce in ce wani abu. To na ce Allah shi albarkaci wannan taro, kuma 'ya'yanmu gaskiya sun gama wa'azi, ba wani dogon surutu zan yi ba, illa iyaka mu yi ƙoƙari mu ga lallai mun faɗaka, musamman iyaye, musamman iyaye. Na fi nana ta wannan kan iyaye. 'Yan uwa musulmi, a gaba ta rayuwa a musulunci, in akwai wata gaba da za ka yi farin ciki na farko bayan ɗan da Allah ya baka, to gaskiya irin wannan gabar. A ce yaron da kila bai wuce shekara 20 ba, ko in ya yawa 25, ya kai wannan gaba ya sauke Alkur'ani mai girma. Gaskiyar magana ya kamata a ce ka nuna tarbiyyarka. Duk wata matsala da wata larura da ke gabanka, a ce ka yi ƙoƙari ka bari. Kamar yadda malam ya yi ƙoƙarin ya ce sai iyayen 'ya'ya suna nan za su yi karatu. To gaskiyar magana in an saurar da su, in an sanar da su, to tsakani da Allah ya kamata a ce mun nuna farin ciki. Sai lokacin da za a bashi wani award na duniya, shine shugaban wanda ya fi kowa iya rawa ko ya fi iya waƙa ko ya fi iya lalata tarbiyya, shine a lokacin mu iyaye za mu zo mu nuna goyon bayan mu. Kai co, tsakani da Allah wannan wani nau'i ne na cin amana na ainihin tarbiyyar 'ya'ya. Don ita tarbiyyar nan fa shine haƙƙi na farko daga cikin haƙƙin 'ya'ya wanda ya kamata mu iyaye mu ba. Ashe ka nuna goyon baya kan abin da ya na alkhairi, abin da ya wanda ba alkhairi ba fa ka nuna ɓacin ranka, ka hau kujerar naƙi. Wannan shine wanda yake zai ƙara taimakawa yaro, ya ƙara mai ƙarfin gwiwa cikin imaninsa da taƙawarsa da dukkan wani abin da zai cikin rayuwar shi ta musulunci. Eh, babana ya goyi da baya, mamana ta goyi da baya. Wallahi yaro zai yi farin ciki a lokacin da zai gabatar da karatun nan, ya diba ya ga ga maman shi can, ga kakar shi can, ga yayyen shi can, ga babansa nan, kai har ma da kakanni maza. To amma kai ce kai so da yawa irin wannan ba yau ba ne kawai faru. Za a ga in an yi saukan nan sai dai su iyaye mata kawai. To gaskiya wannan kuskure ne. Don haka ‘yan uwana malaman islamiyya, ku ɗauki wannan akan cewar wani bagide ne na musamman wanda irin taron nan da ake kafin sauka lallai za ku jawo kunnen iyaye iyaye iyaye. Wani ho buƙata shi in dai yaron ya riga ya hau aka ba shi shahada, to shikenan buƙata ta biya. To wannan ka sani Ba ka ƙarfafi yaranka wajen ainihin wato ci gaba da tarbiyya ta musulunci ba. Kana ƙarfafa gwiwar shi, ka nuna baka koda mu ba. Wala wannan ainihin ba daidai ba ne. Ina fatan iyaye mu yi ƙoƙari ainihin a gurguje ainihin mu gyara wannan tafiyar mu. Muna fatan Allah sanya alkhairi. Kuma daga ciki faɗar magabata managarta suna cewa duk lokacin da kaga ainihin, kar a ce na yi zagi, duk lokacin da kaga tsoho karkatacce, ba karkatatta na halitta ba, karkatatta na ɗabi'a, ma'ana lokacin da kaga tsohon banza, da can menene shi? Yaron banza ne. Haka nan in kaga tsohon kirki, da can menene? Yaron kirki ne. To shin ba ma son yaran nan namu su zama masu kirki? Ta wannan ɓangare ne fa za su zama masu kirki. Daga nan in suka tashi da kyakkyawan ɗabi'a, matuƙar sun kai shekaru na balaga da kyakkyawan ɗabi'a, to in Allah ya so, ruwa da iska da wahala gaske ya ɓata wannan tarbiyya. Ko da shaiɗan ya yi ƙoƙarin ya ɗauki hankalinsu, gobe jibi da an yi wa'azi sai ga sun dawo. Wani lokaci ma su da kansu za su yi wa kansu wa'azi su dawo. Amma in ya tashi babu tarbiyya har ya kai shekarun balaga, to in ba sa'a aka yi ba fa, sai dai in fata shi ta ɗauki dorina ya ce ya tuba ya bi Allah, ba zai ƙara ba. Amma ana sakin shi, gobe ɓannar da zai ta wuce wannan. Don haka ya ku ‘yan uwa musulmi, musamman iyaye, wallahi mu ji tsoron Allah, mu sani amana ce Allah ya ba mu. Ɗaya daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in ba na manta ba Imam Bukhari da Muslim ya fitar da wannan hadisi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu mauludin yuladu ala fidra illa anna abawaihi yahwidanihi aw yunasaranihi aw majasanihi aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice ne nassin hadisin abin da yake wato nuna mana, dukkan wani abin halitta, in dai ɗan adam ne, ba dabba ba, ba wani itace ba, to tun asalin halittar shi Allah ya halicce shi a bisa ƙa'ida tarbiyya ta musulunci. Musulmi ya haife shi, a'a Kirista ya haife shi, a ba maguje ya haife shi, a ba Yahude ya haife shi, to asalin halittar shi Allah ya halicce shi a bisa aƙida ta musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin ya ce illa abawahu, sai dai iyayensa ne yahudanihi za su mai da shi ba Yahude, domin Yahudawa ne, aqidar su Yahudanci, sai su bata tarbiyyar shi, sai zama me? Sai zama ba Yahude. Aw nasaranihi, ko kuma nasara ne, Kirista ne, sai su yi mai tarbiyya irin ta Kirista, sai ga ya wayi gari yana ikirarin Kiristanci. Aw yi majasanihi, ko kuma majusawa ne, maguzawa ne, ba su da addini. Don haka kawai abin da suka sani, me za su ci, me za su sha, shikenan buƙatar su ta biya. To da haka nan sai su koyar da shi irin wannan tarbiyya. To da wannan hadisi kadai ya ishe mu kwankwasa zukata. Wallahi iri na irin kai wanda har ka fara samun cewar ana ce maka baba, a sanadiyar kai ne ka haifi wannan, to wallahi ƙalubale ne gare mu. Ashe in yaron nan ya lalace, ka gan shi cikin yan daba ana sara suka, ka gan shi cikin yan daba ana shaye-shaye, ka gan shi cikin 'yan daba, kai akwai ƙananan 'yan daban da suke tara titi su kashe titi kamar yadda muka kashe titi ɗin nan sakamakon wannan sauka. Wallahi akwai wanda suke kashe titi, ƙwallo suke buga a cikin gari. Mu iyayensu muna nan, inda ya je islamiyyar, to yanzu an yi ban kwana da ita. Yanzu ba zai je ba, mai zuwan ma baya zuwa, kakan shi da uban shi da waye kowa sai dai harbe shi da ƙwallo ɗin nan. Lalacewa tarbiyya ta farko kenan. Daga nan tunda ya balaga yana sha'awar abin da ɗa namiji ke sha'awa, daga nan fa sai ya biya wa kanshi buƙata ko ta wace hanya. Aiwa waccan fyaɗe, aiwa waccan danne, aiwa wancan ƙwace, aiwa wancan menene, aiwa wancan menene. Sai Allah ya tambaye ka. Asalin halitta Allah ya baka shi ainihin wato mai kyakkyawa halitta. Waye latar da shi? Kai ne, ke ce uwa. Sai Allah ya tambaye mu. Ashe ya kamata kenan mu shiga tunani. Yau an ce ga menene, in ka gemun dan uwanka ya fada ya kama da wuta, me aka ce kai? Ba ka shafa ruwa ba, ka fada cikin ruwa. Wallahi ka fada cikin wannan ruwa. Ashe kenan dan makocinka ya lalace. Shikenan sai mu tsaya muna surutu, ai dan wane ya lalace, ai dan gidan wane kaga ka lalatacce ne. To ni dan gidana yaya yake? Ashe sai in ƙara sa ido, in ƙara ɗaukan matakan tsaro. Islamiyya zai je, yana zuwa islamiyya, in tabbatar da yana zuwa islamiyya. A'a, wajen koyon sana'a zai je, ko makarantar sana'a zai je, in tabbatar da yana zuwa. Mafi da yawa daga cikin 'ya'ya, wallahi wani ɗansa zai karatu ya sauka irin wannan, bai san makarantar da yake zuwa ba. In uwa tana da kishin abu, Tana da kishin ya karatun, da Allah ga nan ba kuɗin makaranta ba, a je a biya. Suwa suke karantar da shi? Me aƙidar su? Shi bai ba buƙata ba ajanda shi ba ne kenan. Akwai wanda yake kuma kila yana da sha'awar a yin, amma bai da sha'awar ya leƙa wannan makarantar. Kila yaron da ya taso ya wuce filin ƙwallo, kila da ya taso akwai inda suke haɗuwa suna buga game, domin da wannan kuɗin makarantar da ake bashi je zai biya, dan shi ne zai tara ya tara ya tara ya sai waya. Wayan nan ko dai kalle-kalle irin na banza da wofi, ko buga game, ko kaza ko kaza ko kaza. Kai baka sani ba, ai maka magana ka ce to yaya za mu yi, mai goyo ta samu gaba. A ba fa mai goyo wacan ba, wai masara. To wallahi wannan mai goyo in kai wasa sai ta kai ka cikin wutar jahannama. Tunda dai har ta hana ka sa ido ka ga ina ɗanka ke zuwa makaranta. Ba ga fitowar rana a gida ba, ba ga faɗuwar rana a gida ba, sai dai da daddare ka dawo. Sana'a ce wai har kai ana magana tarbiyyar 'ya'ya, wai ka ce kai ma kana da tarbiyyar 'ya'yanka, wallahi ƙarya kake yi. Wani irin aiki kake? Ba ka da lokaci gaba ɗaya 24 hours wanda za ka tsaya ga tarbiyyar ɗanka. Kai me aka karantar da ku? Su waye abokanka? Ina ka kwana, ina kake tashi? Kai mafi yawanci in aka ce yaro ya kai shekara 10, wani daga nan ya yi ban kwana da shi, ina yake kwana ba bai sani ba. Don haka so da yawa in aka samu wata fitsara da take afkuwa cikin al'umma, wallahi sai ka ce kai wannan kai ba ma maguzawa ba ne, ba ma mutane ba ne, dabbobi ne. Kila wani ya ta dan saurara a kwana-kwanan nan akwai wani malami da aka yi fira da shi a cikin gidajen rediyon mu. Abin da yake magana cewar akwai wata uwa da ta je asibiti, ta ce tana jin wani yanayi a cikinta, kai ita fa bata gane ba. Da ta je dabto ya auna ya auna ya auna, ya ce mata ai uwar gida ciki gare ki. Ciki gare ni? Yace kware kuwa. Kai dabto ka dai sake aunawa. Yau shekara 4 kenan da mutuwan mai gidana. Ni kuma babu wani mutum da zan zauna ina wata kwarkwasa da shi bare har in je in yi zina tsakanina da Allah. Yace to ki dai ƙara bincikawa. Ta ce ita ba ta yadda ba. Ya kai ta wajen na gaba da shi, ya sa aka sake yin test, aka diba, aka ce ba shakka ciki gare ki. Da ke da wa kike kwana a ɗakin? Ta ce wallahi ita kaɗai ce sai 'yan yaranta. A rediyo kila ina kyauta zaton wani ya ji. Ba wai kaji wai wai ba ne, kuma malami ne da ke faɗin haka da yake magana kan tarbiyya. Suka ce ki je mun baki sati 2 ki je ki yi tunani. Ta je ta yi ta tunani, ta yi ta tunani, sai ta ga cewar ai babban ɗanta ɗan shekara 15 ne ko 16, a ɗakin suke kwana tare da shi. Suna kwana a ɗakin tare da shi. Ita tana uwar ɗaki, shi da ƙannan suna falo. Sai ta tuna cewar ashe kullum in ya dawo da daddare yakan so mata wani ɗan abin tsotsawa. Akwai wani lakasera kuke ce mai kome? Wai ita uwa tana ɗan son abu mai tsami, da ya kula da wannan ya so mata wannan ainihin lakasera ɗin. Sai ya samu wasu ƙwayu waɗanda suke sanya bacci mai ƙarfin gaske, sai ya buɗe ya sa mata a ciki. Ya girgiza, girgiza, sai ya narke, sai ya zo ya kawo mata. Mama, mama, ta shiga ‘'yan miran nan da naga kina so. Ya ta ɗauka ta sha. In ta ɗauka ta sha, bacci ya kama ta, ya tabbatar da lallai ta yi balas irin yadda yake so. Sai ya zo huce ta ya lalata da ita. Sai ta tunani ta ce, ah, kai, kar in riƙa hange a wani wuri, shaiɗan ba zai zo ya min wannan lalatar ba, bari in kafa tarko in gani. Ranan da ya zo ya kawo mata, ta amsa ta ta godiya, Allah shi maka albarka, Allah shi maka albarka, ai yanzu baccin da nake ji ma ya tafi, bari in sha. Ya koma ya kwanta falon da yake kwana. Ita kuma ta buɗe lakasiran nan sai ta juye a wani kofi. Sai ta aje kwalba. Sai ta kamar za ta fita waje, ta ce kai bari in je in kewaya in bawali. Ta kewaya waje, sai ta zubar da wannan lakasira ta kofi, sai ta koma ta kwanta. Zuwa can ya daidaici tarkon shi yanzu ya kama, sai ya taso, ya hunce tsirara, ya zo ya lallaba, ya lallaba, ya lallaba, ya lallaba, ya ta kwance mata suturar da ke jikinta. Sai da ya ga ya kwance sannan ya kwanta kanta, sai ta wuf ta miƙe, ta shaƙe shi, ta fara ihu tana dukan shi. A gidan rediyo aka faɗi wannan.
Kuma na tabbatar da ba yadda za a yi a zo a faɗi ƙarya irin wannan ba, duk duniya tana ji. Yan uwan shi ne, a cikin yan uwan shi ne musulmi, malami ba zai wannan shaci faɗin ba. Ya ku yan uwa musulmi, ya ke yar uwa musulma, ku iyaye mata, wallahi ku ji tsoron Allah. Domin so da yawa uba yana ƙoƙarin ya gyara tarbiyyar ɗansa, ita kuma uwa tana karkacewa. So da yawa uba yakan ƙwace waya hannun ɗansa don yana ganin cewar akwai wata fitsara, ya je ya ɓoye domin ya ladabtar da shi. Uwa za ta kewaye ta ɗauko wayar nan ta miƙa wa yara. Kenan uba ya yi tuka, ke kin warware. To wanda uban da kenan fa kenan, wanda ke kusa kenan yana gyarawa. To saboda haka nan ke ƴan uwa mu ce, wallahi ki sani in wuta gidan ta kama, ke ce ainihin wato yayin farko da za ta fara ƙonawa. Ina fatan Allah ya sa wannan ɗan takaitaccen surutun da nai ya zama faɗakarwa gare ni da sauran iyaye. A ba malamanmu goyon baya don girman Allah, a yi ƙoƙari a gyara. Allah ba mu dacewa, Allah shi gafarta mana, Allah shi yafe mana, Allah ba mu mafita duniya da lahira. Allah ka sa iya ƴaƴan nan da ka ba mu su zama ni'ima ne, sanadiyar samun tsira gare mu gobe lahira, ba sanadiyar tuhuma a kanmu ba. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a ku ce Allahu Akbar. Mun saurari wannan nasiha mai ratsa jiki daga bakin malaminmu kuma limaminmu, Chief Imam na masallacin Juma'a na Zaria Road na wannan unguwa, wato a Sheikh Yusuf Abdullahi, Allah saka da alkhairi. Tabbas kai daga gani ka san an yi ƙuruciya ta addini, kai daga gani ka san an yi tasowa shabun na sha'afi ibadatin lahi. Allah muke roƙo ya ƙara rayuwa albarka. Tabbas idan muna ganin mu a cikin ire-iren dattawa irin ku, abin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mukan ji cewa eh lallai addinin nan yana buƙatar tafiya tsakanin matasa da dattawa. Allah muke roƙo ya ƙara haɗa kan kawunan dattawan addini da matasan addini.